الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقوله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما أنا قاسم والله المعطي، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana arziki muka ga wannan safiya, safiyar Juma'a, 2 ga watan 2, 2024. A ci gaba da karatun littafin Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, kitab zakati, babun fil maniha. Al-manihatu, qala an-Nawawi: وقع في بعض النسخ منيحة وبعضها منحة بحذف الياء. قال أهل العلم: للغة المنحة بكسرة الميم، والمنيحة بفتحها زيادة الياء هي العطية. المنحة العطية. Shine jami'o'i suke ɗauka a ce yana kan minha, dirasa, minha dirasiyya. Sai ce scholarship. Wancan asalin kalmar kyauta ce. Wato ka zo kai karatu free. Ya dace da su bayar ko bai dace ba? Dan shi yasa suka ɗora kalmar kan asalinsa kuma yana zuwa ne kan aro, lafazin aro. In ɗauki abu in baka ka amfana da shi, ka mayar min da mai asalin abu. Kamar misali, ina da saniya, to amma ta haifi ɗa, ina tatsan nononta, sai in ci to na baka kwana 3 kam duka breakfast ɗinka a nonon saniyata. Shi ake ce masa manihatu. Yana yi akan dibino. In ɗauki dibino in ce to dibino na bishiya kaza da kaza, ɓangare kaza da kaza nata ya nuna, ka je ka yanke daidai gwargwadon wuri kaza da kaza, za ka bar min asalin ko ba za ka bari ba? To wannan shi ake aslul kalimatu almanihatu al'ariyatu ne, alminha al'ariya, ba in baka ka amfana ka mayar min da asali. Yana faruwa kan dabba da 'ya'yan itace. Ya zo a hadisi sahihi, annabi ya ce, ko kuma cewa muniha ko manaha Ummu Aimana azaqan. Annabi ya ba Ummu Aimana azaqan, yani wato asalin kundin dibino da yake haifan nan, manan nono. To manzo Allah ya ɗauki nonon dibino ya ba ta kyauta. Ummu Aimana Barakatul Habashiyya. Manzo Allah da ya ce in kana son ganin mace 'yar aljanna tana tafiya kuma a duniya, to ka ganta. Summa qad yakunu al-manihatu atiyatun lirraqaba. Haka kuma ko bawa ma za a iya bayarwa. Wal kalmatu asluha alhibatu, alminhatu, alhibatu, al'ata'u, duka bi ma'ana wahid. حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا إسرائيل حا وحدثنا مسدد حدثنا عيسى. هذا حديث مسدد وهو أتم، shine mafi tsayi, shi yasa ya zaɓe shi. Anil Auza'i, wato shi Musaddad ibn Musarhad ya karɓa ne gun al-Auza'i. Al-Auza'i cikin manyan malaman tabi'ai ko atba'u tabi'in a Sham kenan. Auza'i suna cewa matsayin Auza'i a Sham matsayin Malik ne a Madina, matsayin Malik a Madina matsayin Laisu bin Sa'ad ne a Masar. Wannan jigajigai ne a zamanin su suke, zamani ɗaya suka yi, duk da Auza'i ya ɗan girmi Malik kaɗan. حدثنا عطية عن أبي كبشة السلولي قال سمعت عبد الله بن عمرو يقول، sai na ji Abdullahi dan Amr bin al-As yana cewa manzon Allah ya ce ga abin da yake: 40 khasla a'lahunna manihatul anz. Akwai wato wasu halaye nagartattu guda huɗu. Halaye nagartattu guda huɗu, mafi girma cikinsu shine kyauta.
Ka ɗauki kyautan abu ka ba ma wani. Wanda kyauta da yake ana fama da gaskiya ƙarancin abinci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kamar yanzu ba. Ko da yanzu muna fama da ƙarancin abinci har a cikin baƙaƙe muna fama da rashin abinci, to namu na yanzu na nan cikin baƙaƙen kuma ya ma fi na su sahabban wadata. Bellantana an haɗa da 'ya'yansu, abin da suke fantamawa yanzu kenan. Anaza, ana ɗaukan kalman anazatu a jam'in awaki. Ka ɗauki akuya, ba ita ce ƙaramar dabba ba, ka ɗauki akuya ta haihu ka ba wani ya tatsi nononta, su suna shan nonon awaki. Mu ne dai nan ba ma kasaratul mu'amala, suna yawan a mu'amalantar tumaki da awaki wajen shan nono. Shi suke busarwa kuma suna sassa. Yanzu har ƙasar Sokoto nan ka je za ka same shi kam. Sokoto, arewacin Niger, na'am, suka zina, na'am, duka wannan akwai shi an zato. Ya ce yana daga cikin kyaututtuka masu daraja masu ƙima ka ɗauki akuya ka ba wani ya tatsi nono ya sha. Yanzu don ka ba wani nono akuya yanzu ka burge shi kake zaman. Malam Adamu, da nonon akuya da mudu shinkafa ne fi maka? Babu shinkafa a wancan lokacin. Manzo Allah ma suka ce bai taɓa cin shinkafa ba. Kuma suka ce bidiyan farko a wajen abinci shine rariya. Bidiyan farko abinci. Haka Bukhari ya ce, rariya ce. Da za ake ci da. Ba taɓa yi wa manzo Allah me ake ce masa da rariyan nan? A tankaɗe? Ana niƙa a dutse sai murhu. Lokacin ma ina ga babu mai wando, inji mai wando, niƙa ɗaya laushi. Kun gane? Wadata babu jama'a, ba wadata. Haka suke, in ba haka ba manzo Allah ya sa khal yana ce kai khallu miya fa ta yi faka allu. Miya ta yi khallu? Wa zai sha khallu yanzu a miya? Kun wannan khal tufa mai tsamin nan? Khallu tufa, sai manzo yana cewa kai khallu kan miya ta haɗu. La ilaha illallah. Wanda wani ba zai taɓa ci ba nan. Man zaiti, man zaitun ɗin nan shine iyakan wato harkan mai, kuma ba maganan suya. Haka za a sa shi a bashi. Kana ta danna masa ciki kana ɗigawa kawai abunka, ko ya bushe kai a jiƙa shi da ruwa a sa mai man zaiti ana ɗiba.
Babu shasha.
Babu shasha. Allahu akbar. Amma yanzu ina suke? Darajatul ula. Na'am. A akwai shayi. Amma ba shuga. Ba shuga. Buwa ne to lokacin? Ko Dangote? Babu. Mu nan a ƙauye kwanakin bayan nan shekaru kaɗan kaɗan nan mala da ba shugan, wasu ganyaye ne ake jiga su in za a yi masa. Ganyen suna nan har yanzu, kuma yanzu ma mun ga alama za mu koma cikin wancan ganyen a buhu yana 70,000 ɗin nan. Ko ba ku ankara ba? Yanzu ganyen da yana ya wadata ba za a sarrafa shi ba ne? To, ƙwarai da gaske, kowa ya san in dai mutum ya rayu a daji dai kam, ya san wannan ganyen, kuma ya san gishiri ba wannan aka yi amfani da shi ba. Wannan manya-manyan ƙaton duwatsun nan ake yi da gishiri, wanda ake ba shanun nan. To da shanu muke musharaka. Ƙwarai da gaske. Kawai dai abubuwan ne numu na wannan samun ɗan daɗin rayuwa, ai kwanan nan ne. Eh mana, godo. Wanda zai ka karɓi aron riga sai an za a je neman aure ko za a je wani abu mai muhimmanci sai a karɓa gun dattijo ƙwaya ɗaya. Eh mana. Nan kwanan nan ni da ido na ni yaro fa na waye gari na ga mutum da hantsi sai ya canja mayafinsa saboda akwai kwarkwata a kai. Ko ba haka ba? Na'am, ya canja shi da ranan hantsin nan ne zai kori kwarkwata sai ya bam sai ya daga kawai ya ɗora abinci. Ai ba jima ba wala don abun lalacewan abun bai jima ba ne. A kai mutanen Dubai ma za su je aljanna bere ka. Ma ya'malu rajulu bi khaslatin minha raja'a thawabiha wa tasdiqi maw'udiha illa adkhalahu Allahu biha aljanna. Ai al'umma manzon Allah muke. In Allah ya yarda aljanna, in Allah ya yarda mana ai za mu je.
Eh mana, in Allah ya yarda ba? Alhamdulillah, za mu je mana da izinin Allah. Ina lafiya gan mu aljanna. To, muna roƙon Allah ka azurta mu da aljanna, ya Allah. Can ne mulki zai ƙare. Ya ce babu ɗaya daga cikin wayannan guda huɗu. Kaga amma kuma a nan ƙwaya ɗaya tak aka ambata. Arba'una, afwan. 40 ne amma ɗaya kaɗai aka ambata nan. A cikin 40 nan duk wanda ka aikata shi don neman lada, gaskata alƙawarin da Allah ya yi a kan wannan, to sai Allah ya shigar da kai aljanna a kansa. Sai ya ƙirga ƙwaya ɗaya tak a ciki. Za ka je sauran kuma a cikin wasu wurare za ka dinga hahaɗa su. Na ban ji akwai hadisi ɗaya da ya tara su duka gugu ɗaya ba. Ban ji. Babun ajrul khazini. Al khazinu huna na ya gane? Qala Abu Dawuda fi hadisi Musaddad qala Hassanu fa'adadna ma duna maniyatil anzi min raddi salami. To ga wasu sun ga wasu ƙaruka dai ba su cika ba kam. In ban da wannan ba da kyautan nono, to mun ƙirga wasu kuma cikinsu, amma sallama ka amsa. Amma ka sallama ka amsa na daga cikin abun da in ka yi shi don neman lada da gaskata alkawarin Allah a kansa, za ka samu aljanna. To, masu girman kai Allah ya ba ku haƙuri. Aljanna ake nema a harkar ba wai wani sai kamar sallama sai ki amsa ma. Wallahi da gangan zai ki amsa maka. Ko menene oho yayi wa kansa. Wa tashmitil atisi, mutum yayi atishawa ka ce masa yarhamukallah. Ko bai ce alhamdulillah ba kai ka faɗa, don wataƙila ya manta sai ka tuna masa. Ba sai ka jira ba. Ya yi atishawa ya yi shiru sai ka ce yarhamukallah. Kaga zai ankara. Yawwa, amma in ka bar shi zai zama jiki. Haka za imadatul azani tariqi. Ka samu wani abu da mai cutarwa a hanya. Kashi ne, ƙaya ce, kwalba ne ya fashe, duka ka kawar da shi. Barawo? Ka kawar da su, ka kawar da barawo ne? Ka kawai kawar da kai. To in za ka iya ka kawar. Wa nahwahu famasta'ana an nabluga 15 khasla. Kun gani? Muka buga muka buga ba mu samu 15 ba. Amma annabi ya ce sun kai 40. To sai ka bi littattafan hadisi ka kwakulo wani a can ka kwakulo sai ka hada. Da Allah zai ba mutum himma ma ai sai ya tattaro su. Sai ya sa musu abun nan 40 khasla sunan littafin ba zai ba? To ina shinkafa? Babun ajril khazini, ladan wanda ya ajiye abu ya tanada don ya ba mutane. Ka tanada abu don ka ba mutane, ba ka tanada don ka ci kai kare ba. Wannan kan kowa ma ya iya, ai gafiya ma ta iya wannan. Amma ai a ba mutane shi yake nufi. Khazin. حدثنا عثمان بن أبي شيبة ومحمد بن علا المعنى واتو معنى واحد. قال حدثنا أبو أسامة عن زيد بن عبد الله بن أبي بردة عن أبي بردة. يا سا بردة أنا أما أصل سنن بردة عن أبي موسى. Shi Abi Barada dan Abi Musa al-Ash'ari nan bai dace ba sosai wallahi. Dan babban mutum ne amma ya samu matsaloli da yawan gaske. Abu Musa al-Ash'ari dan Abu Musa al-Ash'ari ne. Yana da matsaloli masu yawan gaske. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innal khazina al-amina. Mutumin da ya tanadi amintacce sai ka riƙe ɗaya, ka samu ɗaya. Mutum ne amintaccen mutum yayi tanadi don yayi kyauta. Ya haɗa sifofi guda biyu. Ga sifan aminci, ga sifan tanadin kyauta. Ku riƙe wannan. To, allazi yu'ti ma umira bihi kamilan. Wannan kuma sai ka ce to, al-aminu allazi yu'ti ma umira bihi kamilan. Abin da yake ba mutane wahala kenan yau. A baka abu raba mutane, babu inda mutane suke faɗuwa kamar wannan wurin. Sai wanda yake da ƙoshin zuciya zai yi wannan.
A ba da shi ka raba shi daidai. In ka yi sa'a an baka 2,500,000, za ka iya raba miliyan 2 sai ka bar 500 taka. Haka? Wannan wallahi ƙwarai da gaske. Amma abun da aka so, ga 500,000, 2,500,000, ka raba ma mutane, ka raba su duka, ka ba wa mutane. Sai in ya ce kai ma ka sa wa kanka kaso. In bai sa ba, kar ka sa wa kanka. In kana so ka zama al'amin. Al'amin. In sunan kake so ka ci jarabawa, ka ba da su duka. In ba ka so, ka ɗauki 500,000 ka raba miliyan 2. To sunanka ba al'amin ba. Alkhazinu ne kai, amma ba al'aminu ba ne. Yanayin mu kenan yau.
Karamakallah, to ya za mu yi da wannan? Abokinmu ne yana limanci a gidan wani babban mutum, ya kai mu gaban su gaisuwan sallah. Mutumin nan ya ba mu barka da sallah 70,000, sai ya ce amma ban da shi. Kaga ya ba shi kenan.
Ƙwarai da gaske. O, ya ma ayyana.
Eh, ya ce ban da shi, ban da limami. To tun da haka ne, tun da ya ji an ce ban da shi, amma wallahi malam ya mana mugunta, ya ce to wai a cikin kuɗin a siya wa wani malamin da ba zan ambata sunansa ba, wai a siya masa drinks. Kusan rabin kuɗin ya je, tun da kuɗin yana hannunsa dole bayan da muka yi.
To, ba amintacce ba ne.
Malam, wajen rabon in bai ayyana suna ba, zan iya ba wa 'yan uwana zalla?
Eh, za ka iya ba 'yan uwanka zalla. Amma dai kai ma ka tun da ka tambaya, da ya kamata ka soka 'yan uwan wasu kuma ko? Haka ne? Tunda har in mutum zai tambayi abu, to akwai wani abu fil qalbi shay. Da ka ba har da 'yan uwan wasu, ba za ka yi tambaya ba. Haka ne jama'a? Amma za ka iya ba naka. Na'am, ana yi da yawa. Na'am, yana daga cikin abin da aka zargi Usman bin Affan, sa 'yan uwan shi a gaba. Haka ne? Musamman Quraish. In ba Quraish ne kai, madalla. Kaji? Wannan ne aka yana daga cikin abubuwan da suka fara zargin sa akan, suka ce ya za a yi, sai ya ce ya nan kuma ma'aikin Allah, ya ce kawai rena ni ku kai. Ga manzo Allah nan in zai tashi ba Quraisha, har Ansar suna tashi suna magana, yana fifita Quraish akan sauran, har Ansar yana fifita Quraish kan Ansar. Ya ce wannan ne kawai dai ni kun ganni mi bana shiru shiru dai kuka ganni dai kuka fara wannan zancen. Amma ai ni daga annabi na gani fifita Quraish, suka ce kai, annabi na kowa ne. Da abun da bai ba, ya yi wa kowa da kowa. In ka san kana son wannan abun, ya ce wannan halitta ce, a ɗan adam ne, ɗan adam ne kai, wannan ba laifi ba ne, amma kar ka jingina ma manzon Allah. Wannan dabaru ne, mutane suna da wannan son ɗan uwansa, zai zama friend and family ko yana da kyau ka ba yan uwan wasu. Na'am. Wallahi malam, a wannan abun da muke magana nan, kun ganin nan na samu jaraba kan wannan magana da nake gaya muku. Ina roƙon Allah gafara. Na yi amma ba daidai ba. Kun fahimta? Kaga kenan yanzu idan mutum yana so ya zama amintacce, sai kuma riya abinda annabi ya faɗa a cikin Riyadu Salihin, za a zo nan gaba ana lalube, sai sunan mutum ya yaɗu a duniya na cewa wane ai amini ne, amintaccen mutum ne, adili ne ko? Wallahi a zamanin annabi ba a sa cikin sahun adilai. Haka ya ce a cikin Riyadu Salihin nan. Za a ta buga kitabu karce karce can a cikin Riyadu Salihin wajen amana. To yanzu kuma abun da yake faruwa kenan cikin mu. Kusakurai muna yi sosai sosai, amma in mutum da zai yi wannan, to zai ga abun da Allah zai masa daga baya. Mafi yawa rashin yaƙini ne da abun da Allah zai baka ne, shi yasa kake yin haka. Da za ka haƙura din, insha Allah za ga abun da Allah zai ma. Mu je ku gani. Allazi yu'ti ma umira bihi kamilan muwaffaran ɗayyibatan bihi nafsuhu, kuma ka ba da shi duka cikin daɗin rai. Wannan shine allazi hatta yadfa'ahu ila allazi umira lahu bihi. Ka ɗauke shi duk ka raba waɗanda aka baka, aka ce wane da wane da wane zaka ba su, sai ka kira su cikin daɗin rai malam, sai ka ba su kayan su.
Kaga mu ma muna bin limamin nan ba shi.
Ku je ku nemi kayan ku. Wannan ahadul mutasaddiqina ne. Wato shi wannan wanda za a ba sa iri wannan amanar ya isar da shi yadda yake, Manzo Allah ya ce to shi da wancan mai sadakan duk ɗaya suke gun Allah. Na'am, don za a iya yi rijiya ta bayar, guga ta hana. To, Allahu akbar. Wato daga cikin wannan khiyana take shiga. Kha'ini ne mai wannan abu. Ko wala takun lil kha'inina kuma khasima. Allah ka mana gafara. Ya Allah, muna tuba. Babul mar'ati tatasaddaqu min baiti zawjiha. Ya halatta mace ta ɗauki kayan mijinta na abinci ko abin sha ko na taimako ta bawa wani, inda izinin mijin. Akwai wasu mazaje daban-daban Allah ya yi mutane. Wani yana da ƙoro, wani yana da rowa a cikin ransa, wani yana da ƙyashi. Kowa da yadda Allah yake, wani kuma faɗin zuciya Allah ya mishi. To idan mijin da ya ba wa matarsa dama, ko ba na nan wance, kar a yi baƙo a gidan nan ya ji yunwa. Haka? Wannan wasici yana da kyau. Baƙo dai ya zo ne, ko kuma wani ya zo neman wani abu na taimako a gidan nan, ana da shi, to ko ba na nan kar a hana a gidana. Ya, shi ka ya fita. To wannan matar ko ta shawarci mijin ko bata shawarce shi ba, tana da dama ta ɗauki abu ta ba wani. To wannan tsarin Quraysh ne. Quraysh haka Allah ya yi su. Aka ce dukkan Larabawa a cikin dangin Larabawa babu wata ƙabila da ta kai Quraysh kyauta, saboda kasantuwar manzon Allah na cikinsu. Sai Allah ya musu arzikin abun gaba ɗaya ya zama jikinsu ne. Kun ga ai kafin ma zuwan manzon Allah, shi Quraysh ɗin asalin shi wanda aka danganta ba ƙabilar gaba ɗaya, shi Quraysh ɗin haka Allah ya yi shi kyauta. Har ya zo Allah ya fifita shi kan ‘yan uwansa saboda wannan kyautan da yake. Haka kawai in gari ya yi zafi aka ana cikin wahala, kawai yana da dabbobinsa sai ya je ya kamo a garka ya yanka mutane dinga ba su kyauta, ko ya sayar ya ba su kuɗi, haka yake yi. Ko ya je ya shirani a Falasɗin, daga Makka zai tafi ya je Falasɗin ya ci kasuwa, ya ci kasuwa, duk abin da ya samu sai ya zo ya kashe wa danginsa. Haka yake yi. Za a sa mai albarka ko ba za a sa ba? To ka gani yana tafiya cikin albarkan, abu na haɓaka har ga manzo Allah ya bayyana tsatson. Ya ci riba ko bai ci ba? Na'am, suka ce wannan Quraysh na daga cikin manya-manyan dalilai na kasancewa Allah ya biya Quraysh har da saka masa manzo Allah cikin karabkarsa. Manzo Allah kuma ya zo duk tsare kun saka duk halittan Allah ba ta samun mutum mai yawan kyauta irin manzon Allah ba. Ba mutumin da aka shabbaha kyautarsa da iska in ba manzon Allah ba. Wa kana juduhu karrihi, kyauta yadda ka san iska. Malaman balaga suka ce ai iska in ta tashi, da mai wa Allah biyayya zai samu, mai saba masa zai samu, mai sonta zai samu, mara so zai samu, na ɓoye zai samu, na bayyane sai ya samu. Iska kenan in ta tashi. Ya ce to kyautar manzo Allah ma kuma haka take. Ko mai da'a mara da'a, shi manzo Allah baya duba in sai ka masa abu daidai sannan zai. Mu kuma al'adar mu in ina kyautata ma, in na samu wani abu in tuna ka, in baka kyautata min ba abin da haɗa an da kai, in na ga zai je gun kamar hana zan ko. To wannan mutum bai kasance amintacce ba. Fi nafsi da ka zama ba amintacce ba, sunanka kha'in ne. Subhanallah. To mace za ta iya yin wannan kyautar idan fa da wannan yarjejeniyar ne. To su Quraysh suna gaya wa matansu, in baƙo ya zo kar ya ji yunwa a gidan nan, kar ya yi kishi, kar a ga baƙo bai da sutura a hana shi, muddin ina da shi. Wannan shine alƙawarin da suke tsakaninsu da iyalansu. Saboda haka in suna nan ba sa nan duk ɗaya ne. Sannan kuma idan mutum ya ga ya wadata, a da abin da suke yi sai su koma kan tudu, sai ya ƙaura daga cikin gari sai ya koma tudu, sai ya dinga hura wuta, wuta da kullum sai ta yi hayaƙi komin dare. Mene manufa wannan? Matafiya masu neman agaji, masu neman taimakon gaggawa. Duk sanda suka ga hayaƙi na tashi a wuri, to sun san gidan karimi ne, gidan mai taimako ne. Kaga sai ka ga matafiya suna nausa a wurin. In sun zo kuma kullum girki na nan yana ɗore. Wannan al'adan Balarabe ne. Bature bai taɓa yadda da wannan abun ba. Ko ya za ka yi da Bature ba zai baka abu kyauta haka kawai ya baka abu na me kai. Amma har yau su Allah ya musu wannan arziki. In dai magana abinci ne, to.
To an wuce wannan wurin. Yana ciyar da kai, yana gode maka kan yadda da kai ka ci abincinsa. Mu kuma wannan man ya gayyaci mutane ya ga sun yawa ma. Bare da gaske. To Allah ka ba mu ikon kyauta. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya ce idza anfaqatil mar'atu, idan mace ta ciyar da abincin gidan mijinta, amma banda barna ciki, ba yadda ta yi barna ba. In ta ciyar ba barna, kowa ya san ciyarwa ba barna, wato ta yi daidai gwargwado, kana laha ajru ma anfaqat. Itan kanta ai ba ita ta nemo ba, to ita tana da ladan ciyarwa, mijin kuma yana da ladan nemowa. Sun haɗu cikin ladan ko ba su haɗu ba? Wali khazinihi mithlu zalika, hatta shi ma storekeeper wanda zai yadda a bayar, domin zai ce mai gida ya hana, ya hana matar ma ɗauka, to shi ma in ya yadda aka yi yana da ladan ciyarwa. La yanqusu ba'dhum ajra ba'd. Manzo Allah ya ce cikin su ba wanda zai, in don an ba wani zai haramta wani samu. Kaga wannan manzo Allah ya goyi baya kenan matan su yi mene? Na su ciyar, inda za su ce za su ciyar ba israfi, to ku je ku yi, har da ma lada suke da shi. To ma lada in ka koma sai ka ga gidanka kai ma. حدثنا محمد بن سوار المصري حدثنا عبد السلام بن حرب عن يونس بن عبيد عن زياد بن جبير بن حية قال سعد عن سعد قال لما بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم النساء قامت امرأة جميلة. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa mata mubaya, wato idza ja'aka almu'minatu yubayinaka ala alla yushrikna billahi shay'an. Da ya gama mubaya sai ya ga wata mace mai kyau, ka annaha min nisa'i Mudar, ya nuna ma akwai kaloli a Mudar kenan. To tunda shi rawin shi kyau da ka san kaman Mudar, ko a ce akwai zababu a Mudar kenan. Faqalat ya nabi Allah, tace ya man ya annabin Allah, inna kullun ala abaina wa abna'ina. Qala Abu Dawud wa ura fihi wa azwajina. Mu dukan mun nan daga masu tarayya da iyayensu na kallan, afwan, inna kallan, mun kasance nauyi, mu duka responsibility, liability muke. Wasu ne suke ɗaukan ɗawainiya, iyaye da yaya suke ɗaukan ɗawainiyar mu da mazaje ko? Dama an ce mace tana rayuwa tsakanin mutum uku ne. Na farko mahaifi, daura ta uku, ta biyu miji. In mijin ya zo ya kasa ko ya koma wa Allah, ta koma hannu yaya. Ita da tana rayuwa cikin dauri uku na maza. Mu duk mun zama ɗawainiya kawai. Kala Abu Dawud ya ce hadda mazaje. Fama ya hillu, ni nawa ya goge, fama ya hillu lana min amwalin ko lana ne ko nawa ya goge. Wai a cikin dukiyar mazajen mu kam da yaya da ƴan uwa ko iyaye kai, me zai halatta gare mu? Faqala annabi ya ce ar-radbu, ar-radbu ta'kulnahu wa tuhdinahu. Duk abu wato wanda yake karɓan sunan radbu. Ar-radbu shine abun da mutum zai sa ya jiga makogoro, shine kawai kinaya ce. Abun da zai jiga makogoro ya halatta. Wato idan wani ya zo yana neman abun da zai jiga makogoro, kar ku hana shi, kuma ku ɗauka ku tasarrufi a ciki. Shine kaman ka samu masa da miya, ka samu lemu, miji ya sai lemo, lemo da ake yanka wannan, ya sai ayaba, ya sai, to za kina da dama wannan kam ba sai kin nemi izini ba, kina da dama ki amfani da wannan. Sannan kuma za kina da dama ki ɗauka ki ba wani a firji, a ɗauko lemo, a ɗauko ayaba, a ɗauko abarba da makamantansu. Wannan ya halatta gare ku ku yi tasarrufi cikin dukiyoyin wayannan mutane. Kaga ba barna kenan a cikin harka. Qala Abu Dawud kaza rawahu Thawri an Yunus. حدثنا الحسن بن علي حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن همام ابن منبه قال سمعت أبا هريرة يقول، ناجي أبو هريرة cewa قال رسول الله إذا أنفقت المرأة من كسب زوجها من غير أمره فلها نصف أجره. Wannan hadisin na min ghairi amrihi ɗin nan bai inganta ba, domin na bayan ya gwada sai da amrinsa, wato min ghairi iznihi. Amma wannan riwaya yana mace za ta iya ba da ko bai yadda ba ko ba umurni, umurni in bai gabata ba Wani in ka kuskura ka masa wannan ma sai kore ki. Ta sababin wannan sai kore ki. Saboda haka to karki janyo wa kanki matsala. Ki ƙoƙarin ku yarjejeniya tsakaninki da mijinki, sannan sai ki abin da zaki.
Amma nan kuma ce ba Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi.
Min gairi ka lafazin min gairi amrihi. Ya kamata ka kula da lafazin min gairi amrihi, wannan lafazin bai inganta ba. Saboda ya warware magana baya, zaka zo ka gani. Tasaddaqa min ghairi amrihi, yani min ghairi iznihi. Sai dai in ya gabata abin da muka shimfiɗa baya. Zaka iya duba, kana da Aunul Ma'bud? Shi yasa. To mu je. حدثنا محمد بن سوار المصري حدثنا عبدة عن عبد الملك عن عطاء عن أبي هريرة في المرأة تصدق من بيت زوجها قال لا إلا من قوتها. Sai dai abin da za ta iya ci. Misali, mijin bai yadda ba a ba da abinci, amma ai tana da iya rabonta na yini. An yi girkin rana, ta ɗibi iya nata, to cikin natan tana da dama ta ba wani. In ta ga dama ma ta haƙura ta bashi ko su raba biyu, wannan tana da wannan dama, saboda wannan ya zama haƙƙinta ne akan miji, ko ya yadda ko bai yadda ba, wannan Allah ya ɗora mata, ya ɗora masa akan ta ko. Qala la min ghairi qutiha wal ajru bainahuma, ladan kuma tsakanin su za su raba, domin ba ita ta nemo ba. Wala yahillu laha an tasaddaqa min mali zawjiha illa ya zo shikenan. Babun fi silatir rahim, sada zumunci. Ko na tsalle? Ala Abu Dawud hadha yudaifu hadith Hammama ga bashar gashi nan. Ana shi baka da Abdul ma ba laifin ka ba ne, ya abun da ka gani ne. Sila jama'a, silatul rahim, zumunci, sada zumunci. Zul aqarib shine ake ce masa zumunci. To amma ba nan kada yake tsayawa ba. Silatul rahim safin farko shine wato yan uwan jini sune rahim, amma kuma akwai yan uwa da kake rayuwa da su, shi ma akwai sila tsakanin da su. Wa yaqau ala kulli man yatami bainaka wa bainahu nasabun, na farko. Sannan kuma wa yutlaqu fil fara'idi ala al-aqarib min jihati nisa. Wa silatul rahim kunyatun anil ihsani, kawai kyautatawa ne kawai. An ce silatul rahim kyauta, kyautatawa, sada zumunci wajen kyauta. Wani yana da zumunci, to ba sai in ziyara kaɗai yake yi ba, aikawa yana yi, aika gaisuwa duka yana yi, saka fiska duk yana cikin sila ne. Amma ɗaure fiska da ɗaure hannu kusan ɗaya suke. Sila qaribin nasab wal ashari wat ta'addufi alaihim bir rifqi bihim war rifqu bihim, tausayawa, war ri'ayati li ahwalihim. Haka kuma bibiyar lamarin mutum, ba wai na tona masa asiri ba. Wannan kan ko kuna lafiya, kwana biyu ban ji labarin ku, wannan sila ne. Ya kuwa ko kuna lafiya? Eh, lafiya mu to alhamdulillah, na kwana biyu ban ji labarin ku ba, shi yasa na kira ku, misali ko a waya. Na kwana biyu ba labarin ku, shi yasa na taso na zo, ban zo da komai ba, amma wannan daga cikin sila, silatul rahim. Za ku zo ku ga wani hadisi abin mamaki. Manzo Allah ce zai zo, shaidan ba zai bari ba, sai ya kirkiro muku abubuwa, ku da kanku za ku kirkiro ka yadda muke yanzu, ku da kanku kirkiri abubuwa, ku ce in ba su ba sila, alhali su daban, sila daban. Misali, zan je gunsa yanzu, ko na je ma tunda wani ya samu abun duniya zai ce kwaɗoyi ne kawo ni. Kaga kai ka kirkiri wannan maganar nan. Sila maganarta daban, abun da ka faɗa ko maganarsa daban ne. Ya ce ne ko zai ce? Ya ce? A ka bari in ya ce man. Don nan ma in ya ce ma tukunna, to ba dalilin rashin zuwa ba ne. Sai dai in kai ne ka ce, zan na ko na je ba zai bani ba, kaga wannan kuma daban ne. Wannan shine kai kace kenan. Amma in shi ya ce ba laifi, ko ya faɗa gobe ma ka je, don kai kan ba shi yake kai ka ba. Manzo ce za ku kirkiri abubuwa, su da sila abubuwa ne mabambanta, sai ku zo ku haɗa su da sila sai su kashe sila. Abin da muke yi, in baka da shi ka ce kana jin tsoro, in ka je a ce kuɗi ne kawo ka ko? Sannan gun mai shi kenan, za ka je gun mara shi sai ka ce ban riƙe mai komai ba. Duk wayannan dalilai na hana zuwa, alhali su daban ne, zuwan kuma daban. To حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد Wa ibn Salama an Thabit Anas qala lamma nazalat lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kun ga lafazin albirru ɗin nan? Albirru abubuwa guda shida ne ko? Alif, lam, mim, ba da ra double. Nawa? Shida? To su ne musulunci duka. Wayannan abubuwa guda shida na albirru. Ko? Ƙarshe shi in ka haɗa shi jami'i sai ya zama abrar ne. Wannan kalmar masdarin kalman ce. Aikinsa al'abrar ne. Su al'abrar ina za su makomansu? Innal abrara? Na'am. Shi yasa a Bakara sai ce lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ko a Ali Imran ne? Ali Imran ne ko lan tanalu birra? Ali Imran ne. To sai a Bakara kuma sai ya ce me? To Bakara ne ko? Laysal birru kuma fa. Na'am, Ali Imran ne yayi lan tanalu. Lan tanalu ba hizbi ba ne? To, arama ko asa musafa ne. Na'am, laysal birru ko laysal birra? A naka ba? Nace ko laysal birra ko laysal birru, ko laysal birra ko birru ɗaya ne. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ko? Sai can kuma ya ce fa. A laysal birru an tuwallu wujuhakum. An wato tawliyatul wujuhi, wato an ɗin can mazariya ce ai. Wato ku cire an tuwallu ɗin, fi'ilin tuwallu, ku dawo da shi tauliya. Tauliya ba shine fiskanta ba. Wato tauliyatu wujukum faqat qibala al-mashriq wal maghribi laysa faqat yu'addu huwa al-birru. Ba sallah kadai ba ne birru, shine abin da ake nufi. Walakin al-birra girga man amana billahi yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina atal mal ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin, sai ce me, wabna sabili wasailina wa fir riqabi, sannan ya kawo ga masalata. Ku gane me yake nufi hikiman da Allah ya sanya wurin? Mu mun ɗauka albirru fakat as-salatu. Haka? Sai Allah kuma sai ya jinkirta sallah ma a can. Sai kawo wa'annan a nan kuma. Daga baya sai ya ce wa qama salata wa ata zakata mufuna bi adim idza adu sabina fil basa'i wad dharra'i, sai ce wa hina al bas. Karshe can ya hada sai ce ulaika alladhina sadaqu. Abubuwa guda 12 ne a wurin. To, harafi guda shida ya biyar, alif lam mim biyar ne ko? Haka ne. Na tatifin.
Eh, dama.
Ba ta shida ne? A ku duba da kyau dai. Akwai ra'un biyu ne a wurin ai. Ba akwai muda'af ba? Ra biyu ne a ciki ai.
Ra'un biyu ne.
Biyu ne ra'un ne? Yawa, abu ai kun kiɗi ma ne. In ya zama biyar ɗin. Amma dai mu koma dai. Yawwa. Sai shi kenan. Haka ne, biyar ne. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Biyar ne har da tatifi. Karka da ba damuwa, mun fahimci juna. Dama wani abu nake so in fitar muku ne, wanda zai je ya koma Ƙur'ani duka haka yake. Zai je ya koma ya fassara maka abin da yake cikin 12n can. Alaysa albirra din. Lafazin birru kawai shine abu da kan fassara shi nagarta ko? To, ashe ai wani nagari ne, zaka samu makaryaci ne, zaka samu maci amana ne, zaka samu baya sallah, zaka samu, to madalla, yana sallah, yana zakka, yana azumi, amma maci amana ne. A gun Allah ba birri ba ne, ba bar ba ne. Haka ne? Yana walakanta mutane. A gun Allah ba birru a ciki. Wato ashe kan ka haɗa wannan sunan sai ka tattara dukkan makaman zuwa aljanna ne. Duk makamin da zai kai ka aljanna sai ka haɗa shi. Duk abin da zai hana mutum zuwa aljanna sai ka cire. Shine zai baka lafazin albirru. In biyar ne, qawaidul Islam biyar ne. Shine dama nake son kan zo kan shi. In shida ne, shan kuma abun nan ne plus za mu yi. Don shida a tara da shida 12 ne. Wancan abubuwan da ya ƙirga kuma 12 ne. Kun gane? In biyar ne, Arkanul Islam biyar ne. Wato da birrun can da Allah yake nufi a yi, nagartar da Allah yake nufi, ba ƙawajin Islam biyar ba, to sai ka samo wa'ancan kuma ka zo ka haɗa. Kana da mu'amala mai kyau. Mu'amala shine tsakanina da 'yan uwa da ba dangin jini ba komai, mutum musulmi ne 'yan uwana, wanda ba musulmi ba kuma ba magana cutar da su. Wannan ma yana nan. Muna tare akan wannan? To sannan mu samu mu'ashara. Mu'ashara kuma a gidanka ne da 'ya'yanka da mata, mu'ashara. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Zamantakewa na cikin gida. Wannan shine mu'ashara. Sai ka samu akhlaq. Akhlaq, ɗabi'un girma. Wannan kuma ya shafi kowa da kowa, har da dabba. Mutane, dabbobi, haka ne? Da mene kuma? Mun samu na mata da 'ya'ya. Mun samu da mutane wanda kake rayuwa da su a ofis, in kai ma'aikaci ne, mu'amala. A kasuwa, in kai ɗan kasuwa ne, a tsangaya, in kai malamin gida ne, a zaure, in malamin karantar da littafi ne, kowa yana inda ke da mu'amalarsa. To wannan duka sai ka fita clean, sannan zaka je aljanna. Na? Maƙwabta, na mutane maƙwabta akwai haƙƙinsu a kanka, kafirai akwai haƙƙinsu a kanka. Duka ka sauke wannan, to wannan musulunci ya cika. Ko kana sallah, kana zakka, kana haji, amma kana cutar da maƙwabta, ba zuwa aljanna. Shi yasa a can sai ya ce to, laysa birru faqat an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Sai jera, ya jera, ya jera, da ya haɗa can sai ce ulaika allazina sadaqu. Su ne za su kai mutum aljanna. Sunan birru kenan baya hawa sai ka ɗora wa'annan abubuwa kaf, sannan ka zama birru. Kuma ba zuwa aljanna sai ran da ka zama bari. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Akasin su fajirci ne. Fajara kuma bai zuwa, wato ƙofofin a rufe ne. Wancan ƙofofin a buɗe, wayannan ƙofofin a rufe. In ka haɗa, zai ba da result na tafiya aljanna ne. In wayannan ne kuma suka haɗu, wayancan babu, to result na shiga wuta ne. Kaga kenan kowa zai wa kansa hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Qala Abu Dawud. Ko ban fassara wannan din ba ko? Eh, haka. Lan tanalu birra da ta sauka a Ali Imrana, aya ta 92. Qala Abu Talha. Abu Talha ya ce, ya manzon Allah, ara rabbana yas'aluna min amwalina. Yau kuma na kaman fahimta nake Allah yana cewa yake mu bashi dukiyar mu, wanda ita ba mu ita yayi, ya sallada ta a hannunmu, yau yana neman kayansa. Kun gane magana? Yau kuma ganin muke ba Allah kamar yana neman kayansa ne. Dukiyar da ya ba mu, dama taka ce dukiyar? To Allah ya bayar ce ka kawo yau kuma. To za a yi ta yara kenan. Nan ne aikin yara zai tashi. Ko? To haka mutane suke da Allah wajen dukiya. Haka ne. Shi ya ɗauki kayan nan ya baka. Da baka da shi, sai ya ɗauka ce, to ba ni ka nace, ba zan bayar ba. Ba ga an yi aikin yara da iyayensu ba? To ka taɓa ƙin yaronka ne don ya yi haka? To Allah kuma ya ce, a yanzu kai ba yaro ba ne, ka da hankali. Kai ka san ko ni waye. In ka hana kam, to ba mu'amalan ka da ɗanka zan ma ba ne. Ko? Sai dai in ka tuba. Ai ko mi yaro ya ma dai, yanzu ka samu minti kana da su da yawa, ka bashi. Ba ni mana Abubakar ce, "Mm-mm, ba zan bayar ba." In ya gama, kai da kanka za ka ƙara mishi kuma. Ko? To amma Allah kam in ka masa haka, to in ya ƙara ma kana cin rabonka ne sauran da ya rage. Ba ni na kace ba za ka bayar ba, shikenan sai a tumbuɗo ma sauran ma. Sai ce to ga kayanka. Ka zo kuma wa ma lahu fil akhirati min nasib. Haka ne. Fa inni ushiduka, tunda haka ne manzon Allah, Allah na cewa mu ba da, wallahi ni kan zan bayar, ba zan yi aikin yara ba. Fa inni ushiduka anni qad ja'altu ardi, na sanya gona ta bi Ariha. Wannan Abu Dawud kadai ruwaito shi haka. Duk malaman lugha Bairuha ne. Wannan kuma ya ce bi Ariha. Bi Ariha fa kenan, Ariha daban, bi daban. Wato gona ta da take, bi din take nuni ta addini. Gona ta da take Ariha na ba da ita. Amma sunan gonan ce Bairuha din. Yace wannan a Abu Dawud kawai aka same shi. Bairuha na ba da ita don Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alha fi qarabatika. Annabi ce na karɓa. Amma abin da za mu yi, Kar mu faranta Allah rai kuma a sa gaba tsakaninka da 'yan uwanka. Akwai silatul rahim a nan ko babu? Na'am. Ɗauko wannan. To jama'a, ina nasiha, wannan tawa ce personally. Kun fahimta? Idan Allah ya baka dukiya za ka yi zakka. ‘Yan uwanka na jininka, akwai waɗanda suke cikin yanayi na suna bukatan zakkan nan. Ka fahimta? To, akwai kuma aikin addini da aka kawo ko kwamiti na karɓan zakka na ƙungiya sun zo. Ka fahimta? In zakkan tana da yawa sosai, ka raba biyu. Na ‘yan uwanka ya fi yawa, nan kuma ka ba su kaɗan. Kun fahimta ko? Amma in ka kuskura, ka ɗauki wannan zakkan nan duka ka hana wa'annan ‘yan uwan nan, zil qurba da ke tare da sunna, sai ka je ka ba wa kwamiti ko sun yi aiki da ake bukatan, in dai bai dawo haƙƙin ‘yan uwanka ba, to kana da rigima tsakaninku da Allah ran tashin kiyama. Wannan kan kowa ya ji wannan. Waye wannan kason nan yanzu? Waye a lokacin Annabi baya so a gina masallacinsa shi? Na? Baya so a gina gidan baƙi? Babu ne? An fi bukatuwa da gidan baƙi a lokacin. Saboda Annabi ga sunan su wayannan Ahlus Sufan nan 400 da wani abu suna kwana cikin masallacin manzo Allah, ba su da masauki. Kuma wallahi ba su da abinci. Kun ga dai Abu Hurairah kaɗan ya rage haukace. Haka ne? Ba ka faɗa Sahih Bukhari bai ce zan zo in faɗi kwance kan hanya ina neman fasaran aya, alhalin yunwa nake ji, a bani abinci. Ko ba hauka bane wannan? Sai babu. Abubakar ya zo sai ta min bayani akan aya, ni ba bayani nake bukata ba. Bai gane ba. Umar ya zo ya ta min bayani, ya ce duk ba damuwa na bane, sai manzo Allah ne zai zo ya gane yanayin da nake ciki. Kun tuna? Wa'annan mutanen a wancan lokacin ba sa bukata a gina musu masauki, ba sa bukata a samar musu da abun da zai sama musu abinci. Na'am? Amma da Abu Dalha ya kawo ga Bairuha a tazo, a ce kamar gonan yako ta shiga hannu. Haka ne? Manzo Allah ya ce, "To kun san me za a yi? A raba wa ƴan uwanka. Domin me? In sun ji labari ka tuɓe duk dukiyanka amma ta koma hannuna, to gaban za ta dawo kaina ne." Na'am. Wannan hikima ce ta annabawa. Amma gashi an cire Bairuha aka kira Ubayyu bin Kabin zo. Haka ne? Wannan Sa'ad da kuma akwai wani mawaƙin nan, Hassan bin Sabit, aka ce Hassan zo. Kun san su Hassanu da Ubay fata kakanni suke haɗuwa ma fa. Allah dangi ne mai nisan gaske, manzo Allah bai yadda a walakanta wannan silar ba don a gina su Abu Hurairah su Abu Zarri a masallaci, bai yadda ba. Amma yanzu da sunan me ake zuwa ana haramta yin wannan zakan nan? Ko ba da wannan ba? Akwai wanda ya zo ya koka min wannan abun ne jama'a. Ya ce min yana da ɗan uwansa da duk shekara shi ɗan uwan Allah ya ƙara bunƙasa mai kansa, shi kuma wannan ɗin kullum ƙara wahala yake yi. Amma yanzu da yana ba shi zakka, yanzu ya daina. Kuma ya ji labari ga inda yake sata. Ha, wayancan ne, nace wayancan ne in sun karɓa suna kawo ma, yace ko sisi. Nace to ya kiyayi Allah a cikin wannan. Annabi bai karantar da wannan abu tsakani da Allah. Ko za a je aiki da shi, amma wannan kam ba tsarin manzon Allah bane. Manzon Allah yana fifita zal qurba. Shi yasa babin dama babin silatul rahim. Zumunci ne wannan, kar ka yanke shi. Allahumma, Allahumma. Sai dai in shi zai ɗauko wani abu da ba zakka ba kuma ya biya musu bukatunsu daidai gwargwadon abun da yake bayarwa na zakata. To wannan kan ƙofa a buɗe take. Ina fata mun fahimta. Domin su bukatar su kawai su samu wani abu daga gare shi ne. Su ma fa ba rawa yayi samu wannan abun ba. Allah ne fa ya ga dama. Shikenan. To ga yadda aka yi. Sai Annabi ya ce to zan sanya ta a cikin dangi. Faqasamaha baina Hassan bin Sabit wa Ubay ibn Ka'ab. In ka koma ansab dangi zaka samu tsakanin shi Abu Talha da Hassan bin Sabit da Ubay ibn Ka'ab rata ne gare su. Ba wai wansa bane uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ƙaninsa, ko ɗan baffansa uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan kawunsa, ba haka bane. A can wajen kakanni suke haɗuwa ma tukunna. Amma Annabi ce ina, ya kamata a raba musu. In an raba musu nan za su ji daɗi ko ba za su ji ba? Ai har yanzu gona ba ta fita hannunsu ba kenan. Allah kuma zai karɓa hakan ko ba zai karɓa ba? Halas, an ci riba biyu, ga silatul rahim, ga kuma taqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala bil atiyati. Allah ka fahimtar da mu. Abun yana bukatan dama fahimta ne tsakani da Allah. Wani abu wani zai hukunta shi Amma kuma ya san saɓaninsa amma bai zo mai ba. Ya san abin da zai warware hukuncin da ya yi nan, amma bai zo mai ba. Saboda al'ilmu alhadir, Shafi yake cewa abin da ya zo ma shine ilimi. Tayyib, qala Abu Dawud, balagani anil Ansari, na bi diddigi inji Abu Dawud a cikin Ansar Muhammad bin Abdullah. Qala Abu Talha, wato Zaid bin Sahal ibn Aswada ibn Haramin, wato Abu Talha din ga sunan shi shine Zaid dan Sahal, Sahal dan Sabitin ko dan Aswad, Aswad dan Haram, Haram dan Amru dan Zaid, Manata dan Adi ibn Amr ibn Malik ibn Najjar. Kaga inda na dangin ya faɗu shi kan an girgo ma dangin waye Abu Talha ko? To bari ka ji wanda aka bawa. Hassanu ibn Sabit al-Munzir ibn Haram, sun haɗu Haram ko ba su haɗu ba? Kaga a kakanni ake magana fa. Yajtami'ani ila haramin ne, su a can wajen Haram suke haɗu a kaka na biyu. Wa huwa al-abu thalisu, shine kaka na biyu kenan. Al-abu salis ne suke haɗuwa to ta ɓangaren Hassan kenan. Wa amma Ubay, wa Ubay ibn Ka'b ibn Qais ibn Atik ibn Zaid ibn Muawiya ibn Amr ibn Malik ibn Najjar ko fa Amrun yajtami'u Hassana wa Abu Talha wa Ubayyan, suna haɗuwa ne a wajen kaka. Qala al-Ansari baina Ubay wa Abi Talha sittatu aba, kakanni biyar. Nan ne dangin ya ginu, ba wai kaninsa ba ne. Wancan ɗin da ya zo yana kukan kuma uwansu ɗaya ubansu ɗaya ya hana shi. Allah ba zai farin ciki da wancan zakan ba wallahi. Wannan kam kai tsaye mutum zai iya faɗa wannan. In ba don haka ba ne annabi ba zai wannan silar nan ba. Haddathana Hannadu Nasari, mun daɗe ban karanta hadisin Hannadu ba. An Abda an Muhammad ibn, za ku daɗe ko a malaman Abu Dawud ku samu mutum mai tsoron Allah kamar Hannadu, ko Bukhari bai kai shi tsoron Allah ba. Hannadu bin Sari, la haula wala quwwata illa billah. Dan Allah ku je karanta tarihin mutumin nan, za ku sha wallahi za ku ce ba dan adam ba ne.
Tabi'i ne ma?
Ba tabi'i ba ne, tsare kun su Imam Bukhari ne.
Allah.
Ko sunansa ba a ji, amma ya ji tsoron Allah mutumin nan. In Allah ya yarda ma wannan abun da ya yi nan, wallahi ba ƙaramin martaba zai samu a lahira ba. In Allah ya karɓi abun da ya yi, ya yi abu don Allah, ya yi gudun duniya, ya yi gaskiya tsakaninsa da Allah, ya yi gaskiya tsakaninsa da bayin Allah. Saboda haka ya samu daraja matuƙa, amma sai ka koma littafi za ga waye ne Hannadu, Hannadu bin Sari. An Abda, su Tirmizi duk yara ƙanana ne a gabansu, su Abu Dawud, su Tirmizi almajiransa ne, amma su suka rawaito irin gudun duniya da tsoron Allah da Hannadu bin Sari ya samu. Da Allah na ce ku karanta tarjama mutumin nan, ku nemi tarjamansa ko a Siyar A'lamin Nubala dine da ya faɗaɗa sosai, ko kuma a cikin wane ne littafin nan fi na Shajaratu Dhahab fi akhbari man dhahab, Shajaratu Dhahab fi akhbari man dhahab, shi ma ya kawo tarjamansa ya faɗaɗa. Sai cikin Ibnu Adi a cikin Kamil, shi ma ya faɗaɗa tarjamansa. Ibnu Adi ko Ibnu Udai, suna cewa Ibnu Udai ko Ibnu Adi a cikin Alkamil shi ma ya kawo tarjaman Hannadu Ibnu Sari. Daga Abda, daga Muhammad dan Ishaq, daga Bukairu dan Abdullah al-Ashaj, daga Suleiman dan Yasar, daga Maimunatu zaujin Nabi, Ummul Mu'mina Maimuna bintul Harith, qala tace kanat li jariyatun, ina da baiwa kuyanga, fa a'taktuha, sai na yanta ta, fa dakhala alayya an-nabiyyu, sai manzo Allah ya dawo gida, fa akhbartu, nace masa ya Rasulullah, ana yanta baiwa. Fa qala, manzo Allah ce ajara killa, Allah ya rubuta miki lada. Amma innaki, amma ko law kunti a'taitiha akhawalaki kana a'zamu li ajriki. Ba kika ba ta ce na ba wani can daban. Manzo Allah ce to Allah ya baki lada, amma inda lada mai tudu kike so ki samu yawa kam da kawunki kika bawa yafi. Manzo Allah ya yi ishara da ai sila ko bai ba? Tayyib. Sila fa ko ba sai musulmi kada yake wa sila ba, ba sai musulmi ba, har arna ana musu sila.
Bayan ‘yantawa akwai kyauta.
Na?
Bayan ‘yantawa akwai kyauta ne.
Kyauta me?
Ita ta ‘yanta ba.
Eh, ta yanta. Eh, da ta ba wa, da ta ɗauke ta a hakan bata yanta ta ba, ta miƙa kawunnanta, da ya fi lada akan yantawan da ta yi. Allahu akbar. Tam shi yasa za ku ga Ummul Mu'minin Khadija ta ɗauki bawa ta ba manzon Allah.
Haka Ummu Salama ta ɗauki ba ta ba manzon Allah. Na kyauta. Manzon Allah ya zaɓi, ya ga wasu bayi bayan an dawo Khaibara, ya duba wasu bayi guda biyu. Sai ce Ali ya zo zaɓi ɗaya daga cikin wayannan mutanen. Sai na Ali ya ce a ni kan ka zaɓa min ya Rasulullah. Da kai kake so ka zaɓin ka nake so. Sai annabi ya ce to ɗauki wannan. Amma kar ka da kai shi. Don na gan shi yana sallah washe gari dawowan mu Khaibar. Na'am, na gan shi yana sallah. Kenan musulmi ne ko? Saboda haka shi ya karɓi, ya ce wannan zaɓin annabi ne ya bani, kuma ya min wasu shi da kar in mai duka, ya mai da shi kamar ɗan gidansa. Shi da wani ya ga a cikin muluku Banu Abbas, wani yana zaune ya haifi ‘ya'ya masu kyau guda biyu, shi sarkin shugaban duniya ne a lokacin. Sai ya kira Ibn Sikit. Ibn Sikit malamin lugha ne, yana karantar da ‘ya'yansa a gida, kamar yanzu shugaban ƙasa ya ɗauke ka Malam Bashar. Karantar da ‘ya'yansa, ai shikenan ba za mu saka ganin ka ba darasin nan ko? Ya samu ko bai samu ba? ‘Ya'yan Tinubu fa kake karantarwa fa Qur'ani in za su yi. Yawa. To shi wannan malamin ka ya samu shiga ko bai samu ba? Kusa da shugaban ƙasa zai zo ya zauna suna hira. Sai wata rana shugaban ƙasa ya ce masa, ni ka Ibn Sikit, malamin lugha ne fa sosai Ibn Sikit nan. Ya ce Ibn Sikit ma tambaya mana. Wai da Hassan da Hussein, ka duba da Allah iri wannan abin nan da yake cewa butulci ga manzon Allah. Wai da Hassan da Hussein ‘ya'yan Ali da kuma wa'annan ‘ya'yan nawa, wanne ya fi soyayya a cikin ranka? Ibn Sikkit ransa ya bashi ai. Sai ce ai bari in gaya ma, ka san Kambar? Kambar bawan sai na Ali ne. Ya ce wallahi Kambar ya fi min ‘ya'yan kan nan.
Allah.
Ka san me aka mai? Wallahi tuge harcensa aka yi.
Harcensa.
Ƙwarai da gaske. Ƙatti aka ɗaure shi, harcen da ya faɗi wannan magana zare shi aka yi wallahi. Da ƙarfi. La haula wala quwwata illa billah. Saboda bakar gaba. La haula. Kada magana ta ja magana mana. Ba kafiri ba ne. A cikin Banu Abbas ne. Ba zan faɗi sunan shi ba, ba zan faɗi sunan shi ba. Amma su masu littafin sun faɗa duk. Wannan laifi na ne kawai ne, wannan boye-boyen dunnawa ne, amma sun rubuta za ka samu. Ka karanta ko a Google yanzu, ka sa tarjamatu Ibn Sikkit. Kalas, zai kawo wannan magana za ka gani. A Google yau kar ka kwanta sai ka yi. Tarjama kawai za ka rubuta tarjamatu Ibn Sikkit an-Nahawi. Kawai za ka sa. Ka ga da waye yayi wannan magana. Musulmi ne a suna. Mu je jama'a da abin nan. Ina muka kwana? Da kin bawa kaka abin nan ƴan kawunanki da yafi. Mun kusa zuwa babi ne? Na?
Za mu gama littafin yau.
Za mu gama? To mu ƙarasa littafi? Ka yana da nisa. Yanzu ƙarfe nawa ne? A kai ba littafin sai sati na gaba za mu insha Allah. Mu kwana nan insha Allah. Muna kusa da babi?
Littafin ne dai.
A babu silati kawai zan. Hadisi dama ɗaya muka karanta ko dai uku dai ko? Shikenan mu tashi inda muka kwana. Ku riƙe mana, za mu tashi haddasa Muhammad ibn Kathiri. To abin da muka faɗa daidai muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya hada mu lada. In akwai kuskure a ciki kuma Allah ka mana gafara. Akwai mutane da yawa da suka gayyace mu daure dauren aure kan ba mu sani ba. Wasu kan sai dai su yafe mana gaskiya. Ga wanda suka gayyace mu da yawa da yawa ba zai yiwu ba hada, kuma wasu sun zo lokutan su sun yi clashing. Saboda haka dukkan wanda aka daura masa aure muna fatan alkhairi. Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahum bi khair. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.